Kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Abuja a Yau, wadda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, shirin na kawo muku ne abubuwa da dama da suka shafi rayuwar na yau da kullum a nan cikin garin Abuja da kuma kewayarsa. Amma kafin mu shiga cikin shirin, za mu je hutu. Idan muka dawo, shirin namu zai ci gaba. A dakace mu. Madalla, barkamu da dawowa cikin shirin Abuja a Yau. Idan a yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Aliyu Balasa da zan gabatar muku da shirin. A yau za mu yi magana ne akan janye tallafin man fetur da kuma yadda ya shafi rayuwar na al'umma a nan cikin Abuja da kuma dukkan faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Muna tare da babban bako mai suna Muhammad Ahmad Marafa, shine babban sakatare kuma shugaban ofishin jakadanci na Najeriya kenan za a ce. To, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka, Malama Hawa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya harkokin na yau da kullum?
Alhamdulillah.
Ga kuma yadda abubuwa suka dame ne za a ce, ko ana ɗaukan hanyar gyara ne daga hawan shi shugaban ƙasa, sai ga shi ya janye tallafin man fetur. Me za ka fara iya ce mana game da janye tallafin man fetur?
Kin san harkan batun janye tallafi akan man fetur wani abu ne wanda ya kamata tun gwamnatin da suka tafi su yi, na farko. Na biyu, ya zama masa dole ne, dole dole ya janye. Na uku, ya gaya ma duniya a lokacin da yake yawon neman ƙuri'un zaɓe a ƙasar nan akan cewa zai janye. So abu uku ya haɗu a kan shi. Wannan kaɗai ma janyewa.
Wato ya yi alkawari kuma ya cika.
Ya cika. Shine yanzu ma nake son cewa wannan jewan kaɗai ya tabbatar ma da 'yan Najeriya, ko ya yi maka daɗi ko bai yi maka ba, ka zaɓi shugaba da in ya yi magana zai cika.
Dole zai aiwatar.
So yana mai tabbatar maka da cewa duk abubuwan da ya faɗa a yawon neman ƙuri'u da ya yi, tabbas abubuwan da duk ya ɗauka mutane alkawali zai cika. Na biyu, abu ne wanda aka yi signing nashi a bill, a doka ko zance ko bill wanda ya zama dolensa ya janye 1 ga watan 6. So den kuma janyewan ya zo ya haɗu da ya yi alkawali, ya zo ya haɗu da ya zama dole ya janye bisa ga ka'ida. So kin ga shi kuma a gefen yanayi mutane na 'yan kasa bai kamata su tada hankalinsu ba, domin ya kamata su zauna da shirin cewa sun san mutumin nan ya ce zai janye, to gashi ya janye. So ya kamata su abun da ake cewa adoption, su shiga su tafi da yanayin da suka samu kansu a ciki.
To amma baka gani kaman janyewan ba tare da samar da yanayin da kaman zai iya sauƙaƙawa al'umma sauƙin wannan janye tallafin man fetur ɗin da aka yi, kamar yadda shi man fetur ɗin kuɗi ya hauhawa da sauransu, baka ganin da an samar da wani hanya wadda zai rage raɗaɗin nan na janye tallafin da ya yi?
To, magana na gaskiya, dama na farko duk wani abun da zai zo maka da tsanani, daga baya za ka zo ka ji daɗin shi. A yanayi da na ga suke tafiya, akwai abin da ake cewa ko economic council wanda suke ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban kasa. Bayan janye tallafin mai nan, na ga alamu sun zauna sun yi magana da wayannan mutanen, sun zauna a level na economic council, suna ƙoƙarin su ga yadda ya za su kawo tallafi da dama wanda zai kawo sauƙi ko saukin raɗaɗi ko wahala da al'umma za su sha. Wanda daga ciki na gama kaman a karance-karance da na yi daga jiya zuwa yau, na ga kaman sun kawo kara salary da kashi 34 a kan salary da ma'aikatan gwamnati suke karɓa. Wannan ɗaya ne daga kawo sauƙi da ake buƙata, do yana da kyau su sake ƙari akan ƙari da suka yi. Na biyu, za ki zo ki samu aje aje bisa ga tallafe-tallafen da za ki samu akwai abubuwan da ake cewa ko palliative. Za ki zo ki ga za a bunƙasa yanayin kawo palliative tsakanin al'umma, sauƙi irin ko na abinci, ana raba al'umma abinci ko wani abu. So suna kan tsare-tsare na fahimta, a iya fahimta na kuma akwai tsari da nake tsammani suke yi don ganin cewa sun kawo sauƙi na wannan abun. A cire tallafi na mai.
Ni a irin nawa ɗanyen tunani ina kallo alheri ne ma ga mutanen ƙasa, don bayan da za a yi a ebi dukiya mai ɗimbin yawa a ce ana ba mu wasu kawai da suna an ba su subsidy, su kuma su ɗauka su sa aljihunsu ba tare da mutum ya ba da mai ɗin ba. Ki duba simple, lokacin da kawai aka ce muna kan subsidy, za ki samu kan ba cire tallafin mai ba, za ki samu kan cewa man da muke sha ya ninka ninkin ba ninkin abun da yanzu aka ce muna sha. Wannan kaɗai ya ishe ke tabbatar miki da cewa cuta ne kawai wancan ɗin. Yan abu na biyu, idan aka bar wannan tallafi an ce a dinga ba independent market ko masu gidajen mai tallafi, za ki samu yanayin da za mu dinga gudanar da kasan nan za ta gudanar da shi ne kawai akan bashi, ana tafiya akan bashi. In kuma kin ga tsare-tsare da yanzu ake tafiya ta gefen tattalin arziki ko economy, council na economy na kasan nan, za ki ga ƙoƙari suke su ga za su yi su rage wahala da kuma wahala na tarin kuɗi na bashi da ya makasan nan yawa. So dole ne a tashin farko mu 'yan kasa za mu ji jiki, amma ni ina mai tabbatar miki in har za su yi abun bisa ga gaskiya da adalci yadda suka soma shi nan, a aje aje shi ɗan kasa zai zo ya samu sauƙi a cikin wannan cire tallafin mai da aka yi.
To kuma
abu ne shigen cuta hakan nan, inda za a yi shi akan tsari da bara a zama ana
Don idan ka duba ka gani, shi janye wannan tallafi da aka yi ya jefa dubban al'umma cikin wani irin hali wadda koke-koken ya yi yawa, amma kuma abu ne wadda ake ganin za a ji daɗinsa kamar yadda masana dai suka ce. Ya kake ganin abin?
Kamar yadda na ce a baya ne, dole a ɗan wahala. Ko ni da nake magana ina wahalan abun din.
Gaskiya cikinsa.
ni a raina Ni a raina ina ji zai zo ya ma 'yan Najeriya kyau. A ni nawa tunani da fahimta da kuma akwai abun da ake ce focus, na yi focusing yanayin tafiyan da suke a gefen duba yanayin hango hange-hangen da na yi, na hango kan cewa tabbas wannan abun a ɗan cikin wasu lokuta kaɗan za a zo, ko a misali ɗan shekara 1 ko wata 8 ko wata 6 haka, abun zai zo ya ɗan sauko wahalan, don mai ɗin zai zo ya yaɗu ya yi yawa. Idan ya zo ya yawa a ko'ina, ya rage maka kai mai gidan mai, ko ka bar kwante a gidan manka ko ka sauko a level da ɗan kasa zai iya shan mai. So kin dubi ko yawan yawace yawacin mota a cikin Abuja yanzu ya ragu. Za ki fita cikin Abuja ƙarfe 10, za ki ga kai kamar ba Abujan da kika sani.
Amma da dare ne kawai ba, dan lokutan zuwa aiki zaka ga kan hanya kam a cike ana da zuwa.
Abuja ne dole kan hanya ya cika, amma nambobi yawan nambobin motan ya ragu, ya ragu da yawa, sun aje motan su a gida ba su iya hawa. So a lokaci kaɗan duk wannan mutum zai rage ne da ko ya kwanten mai ko ya rage kuɗin mai. In an zo an samu a tafiya tafi, zaki zo ki samu mai ɗin ana sayan shi yanzu a ɗan kuɗi mai yawa.
Kamar kai a shawarce dai kana cewa ya kamata a ɗan saba da shi wannan sabon sauyi da aka samu.
A ɗan saba, a gwada. Sauyi da aka samu na cire tallafin mai. A ɗan gwada.
To amma sai kuma kana ganin cire wannan tallafin, an ce an yi shi ne domin amfanin talaka da walwalarsa, amma kuma muna ganin akasin haka.
Kin san talakan Najeriya, ban taɓa ganin kasa da talaka yake jin daɗi ba kamar talakan Najeriya. Talakan Najeriya kominsa an sa masa tallafi: wuta tallafi, ruwa tallafi, mai tallafi, kiran waya tallafi. So shine sa daga an ɗan taɓa sai ka ga Sai ya shafi dukkan al'amarinsa.
sai ya shafi dukkan wani.
A iya ɗan yawo da na yi na wajen Najeriya, akwai inda na taɓa a mota mun sha mai a nan Najeriya ya cika mana tanki. Mun je kasan mun sha mai a the same lita, lita 14 muka sha.
Bai cika tanki ba.
Bai cika tanki ba. So wannan in gaya miki, da dama ƙasashe a cikin Afirka nan sun saba da rashin tallafi akan mansu. So abin da muke buƙata, yes, an yi shi ne don mu, amma dole za mu ɗanɗani ɗan wahala a yanzu. Domin me? Idan ba a ciza haƙori an yi ba a tashin farkon, haka za a dinga ci gaba da ana cuta, ana cuta, ana cuta, har kasan ta zo ta durkushe gaba ɗaya. Najeriya ba ƙaramin kasa ba ne, Allah ya bata arziki mai ɗimbin yawa. Haka ne, za ta iya biyan subsidy, za ta iya biyan tallafin Ta kuma lura da al'ummanta. But sai ya kasance wayannan da aka ba su hakkin su lura da yanayin da za a biya tallafin sun sa cuta da yaudara yayi yawa. Menene mafita? Gara a yanke su da suke sama suke azurta kansu da shi. A yanzu suna da shi, amma dole a nan gaba zai yi musu zafi, zai shafe su. Zai zama dole ko ka kulle gidan man kan da baka kawo mai din kana cutar da talaka, ko kuma ka saya mai din ka ajiye, in ka ki sayarwa a kun yawa masu shi, ya kasance man ka zai yi kwante. So a yanzu dole talaka zai wahala. An yi don mu ne, amma ta ina za ka gane an yi don mu? Yana a iya hangen da na yi shine nan gaba ya zama dole gwamnati ta gera makarantu tsayayye wanda talaka zai iya zuwa. Dan dama an yi don talaka ne, to za ta mayar da kuɗin ta wani hanyar da talaka zai.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Abuja a Yau, wadda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, shirin na kawo muku ne abubuwa da dama da suka shafi rayuwar na yau da kullum a nan cikin garin Abuja da kuma kewayarsa. Amma kafin mu shiga cikin shirin, za mu je hutu. Idan muka dawo, shirin namu zai ci gaba. A dakace mu. Madalla, barkamu da dawowa cikin shirin Abuja a Yau. Idan a yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Aliyu Balasa da zan gabatar muku da shirin. A yau za mu yi magana ne akan janye tallafin man fetur da kuma yadda ya shafi rayuwar na al'umma a nan cikin Abuja da kuma dukkan faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Muna tare da babban bako mai suna Muhammad Ahmad Marafa, shine babban sakatare kuma shugaban ofishin jakadanci na Najeriya kenan za a ce. To, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka, Malama Hawa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya harkokin na yau da kullum?
Alhamdulillah.
Ga kuma yadda abubuwa suka dame ne za a ce, ko ana ɗaukan hanyar gyara ne daga hawan shi shugaban ƙasa, sai ga shi ya janye tallafin man fetur. Me za ka fara iya ce mana game da janye tallafin man fetur?
Kin san harkan batun janye tallafi akan man fetur wani abu ne wanda ya kamata tun gwamnatin da suka tafi su yi, na farko. Na biyu, ya zama masa dole ne, dole dole ya janye. Na uku, ya gaya ma duniya a lokacin da yake yawon neman ƙuri'un zaɓe a ƙasar nan akan cewa zai janye. So abu uku ya haɗu a kan shi. Wannan kaɗai ma janyewa.
Wato ya yi alkawari kuma ya cika.
Ya cika. Shine yanzu ma nake son cewa wannan jewan kaɗai ya tabbatar ma da 'yan Najeriya, ko ya yi maka daɗi ko bai yi maka ba, ka zaɓi shugaba da in ya yi magana zai cika.
Dole zai aiwatar.
So yana mai tabbatar maka da cewa duk abubuwan da ya faɗa a yawon neman ƙuri'u da ya yi, tabbas abubuwan da duk ya ɗauka mutane alkawali zai cika. Na biyu, abu ne wanda aka yi signing nashi a bill, a doka ko zan ce ko bill wanda ya zama dolensa ya janye 1 ga watan 6. So den kuma janyewan ya zo ya haɗu da ya yi alkawali, ya zo ya haɗu da ya zama dole ya janye bisa ga ka'ida. So kin ga shi kuma a gefen yanayi mutane na 'yan kasa bai kamata su tada hankalinsu ba, domin ya kamata su zauna da shirin cewa sun san mutumin nan ya ce zai janye, to gashi ya janye. So ya kamata su abun da ake cewa adoption, su shiga su tafi da yanayin da suka samu kansu a ciki.
To amma baka gani kaman janyewan ba tare da samar da yanayin da kaman zai iya sauƙaƙawa al'umma sauƙin wannan janye tallafin man fetur ɗin da aka yi, kamar yadda shi man fetur ɗin kuɗi ya hauhawa da sauransu, baka ganin Da an samar da wani hanya wadda zai rage raɗaɗin nan na janye tallafin da ya yi.
To, magana na gaskiya, dama na farko duk wani abun da zai zo maka da tsanani, daga baya za ka zo ka ji daɗin shi. A yanayi da na ga suke tafiya, akwai abin da ake cewa ko economic council wanda suke ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban kasa. Bayan janye tallafin mai nan, na ga alamu sun zauna sun yi magana da wayannan mutanen, sun zauna a level na economic council, suna ƙoƙarin su ga yadda ya za su kawo tallafi da dama wanda zai kawo sauƙi ko saukin raɗaɗi ko wahala da al'umma za su sha. Wanda daga ciki na gama kaman a karance-karance da na yi daga jiya zuwa yau, na ga kaman sun kawo kara salary da kashi 34 a kan salary da ma'aikatan gwamnati suke karɓa. Wannan ɗaya ne daga kawo sauƙi da ake buƙata, do yana da kyau su sake ƙari akan ƙari da suka yi. Na biyu, za ki zo ki samu aje aje bisa ga tallafe-tallafen da za ki samu akwai abubuwan da ake cewa ko palliative. Za ki zo ki ga za a bunƙasa yanayin kawo palliative tsakanin al'umma, sauƙi irin ko na abinci, ana raba al'umma abinci ko wani abu. So suna kan tsare-tsare na fahimta, iya fahimta na kuma akwai tsari da nake tsammani suke yi don ganin cewa sun kawo sauƙi na wannan abun. A cire tallafi na mai, ni a irin nawa ɗanyen tunani ina kallo alheri ne ma ga mutanen ƙasa, don bayan da za a yi a ebi dukiya mai ɗimbin yawa a ce ana ba mu wasu kawai da suna an ba su subsidy, su kuma su ɗauka su sa aljihunsu ba tare da mutum ya ba da mai ɗin ba. Ki duba simple, lokacin da kawai aka ce muna kan subsidy, za ki samu kan ba cire tallafin mai ba, za ki samu kan cewa man da muke sha ya ninka ninkin ba ninkin abun da yanzu aka ce muna sha. Wannan kaɗai ya ishe ke tabbatar miki da cewa cuta ne kawai wancan ɗin. Yan abu na biyu, idan aka bar wannan tallafi an ce a dinga ba independent market ko masu gidajen mai tallafi, za ki samu yanayin da za mu dinga gudanar da kasan nan, za ta gudanar da shi ne kawai akan bashi, ana tafiya akan bashi. In kuma kin ga tsare-tsare da yanzu ake tafiya ta gefen tattalin arziki ko economy council na economy na ƙasar nan, za ki ga ƙoƙari suke su ga ya za su yi su rage wahala da kuma wahala na tarin kuɗi na bashi da ya makasan nan yawa. So dole ne a tashin farko mu 'yan kasa za mu ji jiki, amma ni ina mai tabbatar miki in har za su yi abun bisa ga gaskiya da adalci yadda suka soma shi nan, a aje aje shi ɗan kasa zai zo ya samu sauƙi a cikin wannan cire tallafin mai da aka yi.
To kuma
abu ne shigen cuta hakan nan, inda za a yi shi akan tsari da bara a zama ana
Don idan ka duba ka gani, shi janye wannan tallafi da aka yi ya jefa dubban al'umma cikin wani irin hali wadda koke-koken ya yi yawa, amma kuma abu ne wadda ake ganin za a ji daɗinsa kamar yadda masana dai suka ce. Ya kake ganin abin?
Kamar yadda na ce a baya ne, dole a ɗan wahala. Ko ni da nake magana ina wahalan abun din.
Gaskiya cikinsa.
ni a raina Ni a raina ina ji zai zo ya ma 'yan Najeriya kyau. A ni nawa tunani da fahimta da kuma akwai abun da ake ce focus, na yi focusing yanayin tafiyan da suke a gefen duba yanayin hango hange-hangen da na yi, na hango kan cewa tabbas wannan abun a ɗan cikin wasu lokuta kaɗan za a zo, ko a misali ɗan shekara 1 ko wata 8 ko wata 6 haka, abun zai zo ya ɗan sauko wahalan, don mai ɗin zai zo ya yaɗu ya yi yawa. Idan ya zo ya yawa a ko'ina, ya rage maka kai mai gidan mai, ko ka bar kwante a gidan manka ko ka sauko a level da ɗan kasa zai iya shan mai. So kin dubi ko yawan yawace yawace mota a cikin Abuja yanzu ya ragu. Za ki fita cikin Abuja ƙarfe 10, za ki ga kai kamar ba Abujan da kika sani.
Amma da dare ne kawai ba, dan lokutan zuwa aiki zaka ga kan hanya kam a cike ana da zuwa.
Abuja ne dole kan hanya ya cika, amma nambobi yawan nambobin motan ya ragu, ya ragu da yawa, sun aje motan su a gida, ba su iya hawa. So a lokaci kaɗan duk wannan mutum zai rage ne da ko ya kwanten mai ko ya rage kuɗin mai. In an zo an samu a tafiya tafi, zaki zo ki samu mai ɗin ana sayan shi yanzu a ɗan kuɗi mai yawa.
Kamar kai a shawarce dai kana cewa ya kamata a ɗan saba da shi wannan.
A ɗan saba, a gwada.
Sabon sauyi da aka samu.
Sauyi da aka samu na cire tallafin mai. A dan gwada.
To, amma sai kuma kana ganin cire wannan tallafin, an ce an yi shi ne domin amfanin talaka da walwalarsa, amma kuma muna ganin akasin haka.
Kin san talakan Najeriya, ban taɓa ganin kasa da talaka yake jin daɗi ba kamar talakan Najeriya. Talakan Najeriya kominsa an sa masa tallafi. Wuta tallafi, ruwa tallafi, mai tallafi, kiran waya tallafi. So shine sa daga an ɗan taɓa sai ka ga Sai ya shafi dukkan al'amarinsa.
sai ya shafi dukkan wani.
A iya ɗan yawo da na yi na wajen Najeriya, akwai inda na taɓa a mota mun sha mai a nan Najeriya ya cika mana tanki. Mun je kasan mun sha mai a the same lita, lita 14 muka sha.
Bai cika tanki ba.
Bai cika tanki ba. So wannan in gaya miki, da dama ƙasashe a cikin Afirka nan sun saba da rashin tallafi akan mansu. So abin da muke buƙata, yes, an yi shi ne don mu, amma dole za mu ɗanɗani ɗan wahala a yanzu. Domin me? Idan ba a ciza haƙori an yi ba a tashin farkon, haka za a dinga ci gaba da ana cuta, ana cuta, ana cuta, har kasan ta zo ta durkushe gaba ɗaya. Najeriya ba ƙaramin kasa ba ne, Allah ya bata arziki mai ɗimbin yawa. Haka ne, za ta iya biyan subsidy, za ta iya biyan tallafin ta kuma lura da al'ummanta. But sai ya kasance wayannan da aka ba su hakkin su lura da yanayin da za a biya tallafin sun sa cuta da yaudara yayi yawa. Menene mafita? Gara a yanke su da suke sama suke azurta kansu da shi. A yanzu suna da shi, amma dole a nan gaba zai yi musu zafi, zai shafe su. Zai zama dole ko ka kulle gidan man kan da baka kawo mai din, kana cutar da talaka, ko kuma ka saya mai din ka ajiye, in ka ki sayarwa a kun yi yawa masu shi, ya kasance man ka zai yi kwante. So a yanzu dole talaka zai wahala. An yi don mu ne, amma ta ina za ka gane an yi don mu? Yana a iya hangen da na yi shine nan gaba ya zama dole gwamnati ta gera makarantu tsayayye wanda talaka zai iya zuwa ya je, domin ta cire tallafi a nan, kuɗin ya kamata ta eba ne ta je ta gera makaranta da shi, ta gera asibiti wanda talaka zai iya zuwa, domin ta cire kuɗin tallafin nan, dama an yi don talaka ne, to za ta mayar da kuɗin ta wani hanyar da talaka zai more. So duk abun da yake da direct effect ma talaka, ya zama musu dole su gera shi ta yanayin da talaka zai more tun da sun cire ta gefen mai. So wannan shine wani abu.
To, na gode da wannan bayani. Bari mu je hutu, in muka dawo sai mu ci gaba. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bari mu je hutu, idan muka dawo shirin zai ci gaba, a dakace mu. Madalla, barkamu da dawowa cikin shirin Abuja a Yau. Idan a yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To, barka da dawowa.
Barkan malam.
Kamar yadda muke magana ɗazu, kana gani shin janye wannan tallafin da aka yi zai baka ganin zai iya ƙara durƙusa ƙasan, tun da ga rahoton yunwa da kuma matsanancin talauci da muka samu cewa za a yi, ga tashin hankula nan da can da kuma ta'addancin da yake faruwa, baka ganin kamar zai iya jawo durƙushewar?
Kin san akwai abin da ya kamata mu yi la'akari da shi, wanda wani abun ba gwamnati kaɗai za mu duba ba. Durkushewan arziki ne, ina kallo zai wuya a ci arzikin kasan nan zai durkushe don an taɓa man fetur. Misali ya kamata ina da tukuna ma, misali ya kamata a duba lamarin yanzu in kin shiga kasuwa, za ki samu ɗan kasuwa mai shago, abun nan ₦10 ne, an kara kuɗin mai, kayan nan na nan kafin a kara kuɗin mai zai mayar miki da shi duk ₦15. Ko kuma a'a, kayan nan ko ya kara kuɗi ko bai kara ba, ba ka alakanta shi da ƙarin kuɗin mai ta ko'ina ba, amma da gangan sai ya mayar da kayan ya yi tsada. Sai kuma yana expecting shi talakan da yake zaune a gida ya sake ebo kafa ya zo ya siya. Talaka dama shi ba ruwansa da ka kara da baka kara ba, ya riga ya tsara rayuwarsa yadda zai yi rayuwa.
Da abun da akwai da babu. So su ma suna contributing ma kansu gurin durkusar da kasuwancin, sai su ce abun ya taɓa tattalin kasa. Wala Allah batun ko a dawo ana tunanin a zai kawo ta'addanci. Duk wani lokaci wani abun akwai abun da Bature ke cewa conspiracy. Mutum ya san abu bare shafe matsalan kasuwancinsa ba ko wani abu ba, sai ya sa wasu daga bayan fage su je suna tada hankali don kawai yana so ya tsoratar da gwamnati, don kawai ya cimma wani burinsa. Ban sa tsammanin cire tallafin nan har ya kai wani ya yi tsananin da zai yi taɓa tattalin arzikin kasa irin Najeriya ba. Don ni a karan kaina na gwada da kaina, na gwada bayan cire tallafi, na je na yi wasu sayayya na musamman, na ce bari in gani kuɗin abubuwan zai karu ne a gurin wayan da nake saya. Ban sani ba ko don na saba saya a gurin su, ba abun da ya karu.
To amma kuma wasu suna ta korafi kan cewa kuɗin abubuwa, kayan masarufi da dai sauransu duk sun karu.
Eh to, na baki misali yanzu da ni kaina, ban sani ba ko don na saba saya ya ke kara mini, amma wa'inda nake saya ba gurin, na je na sayayya, ban ga abun da ya canzu ba har zuwa yanzu.
Kenan iya abun hawa ne kuɗi ya karu?
Kuɗi ya karu, su ɗin ma da gangan ne. Don inda yanzu ko cikin Abuja nan za a masu lura da yanayin sungulolin Abuja za su saya akan kafansu, bai kamata ya karu ba. So nawa suke ta kara kuɗin mota ma al'umma? So menene yasa za su kara? Sai a duba shan manka, idan ka sha mai daga guri kaza zuwa kaza, lokaci nawa ne? Akwai wani abu da ya fa karki manta, masu motocin nan wani kawai in ya fito zai kama daga layi kaza, bare zauna inda ake lodi ba, zai bi zai bi, zai ce miki mai yayi tsada. Mai lodi na zaune, in ya tashi daga gurin lodin shi zai je aje mutane inda suka ci za su sauka, ina zai kona mai? Don ya bi ka'ida. Kai ka zo ka ce dole za ka bi kan hanya, kai ta gudu, kai ta gudu, mai ya kare, sai ka zo ka ce gwamnati sun sa mai yayi tsada. Wani abun ma akwai ƙaramin dan tunanin ka ya kamata ya gaya ma wani abu, muna sa son zuciya. So Domin na baki misali, wannan ya zo na guri ɗaya ya yi lodi, man shi bare kare ba don bai fito ya yi ta gudu ba.
Me yasa ka ce haka?
Za ki sa mutum ya ɗauki mutum ɗaya.
Amma ai wannan Guntu-guntun ya tsaya ya sauke wasu a nan, ya sauke wasu a can, duk yana suna cewa yana iya shanye mai.
Eh to, shine nake baki misali, saiwa ka ɗauka a nan, saiwa ka ɗauka nan, ya shanye maka mai. Ka zo kana blaming gwamnati. Ga wanda ya zauna a park ya eba diga nan ya ji ya saukar inda mutanen suka ce masa, ina man shi zai kare? Domin ya zauna ya yi lodi, ya yi hankuri dan minti 30 40 da zai bata. Kai ka ce bara kai ba, za ka bi kan hanya kai ta eban mutane, so dole man ka ya kare. Sai kuma ka zo kana blaming gwamnati ko kuma kana so karma da wahala akan talaka. Bai kamata ba. Ya kamata ka zauna guri ɗaya. In za a zauna a wani abu, wani lokaci muna yawan ɗora ma gwamnati laifi ne. A zauna a duba yanayin tsari, a ce yau akwai wata kwamiti ko kuma wata ƙungiya ko wata ofishi a nan Abuja da ya kamata ta duba ba kuɗin mota daga guri kaza, daga Zuba zuwa Area 1 nawa, daga Kubwa zuwa Area 1 nawa, daga ina, daga Lugbe zuwa kaza nawa, daga kaza. Za ki samu duk wannan ya zo da sauƙi. Yawa kawai mutum ya tashi an ce an ƙara subsidy ba gaira ba dalili, sai ya tuna kawai to yau mu ƙara kuɗin motar mu ya zama 1,000, alhali in zai karɓa 500
To ai ba wai suna cewa za su ƙara kuɗin motan bane. Idan ka duba ka gani, sun je sun sha mai gidan man kuma da suka je suka sha, dole an ƙara musu kuɗin wannan mai.
Ba Musa an ƙara kuɗin mai ba, amma ina kan bakana na cewa misali dama ₦100 ne kake ɗaukan kuɗin motan ka zuwa guri kaza, zai iya yiwuwa a ɗarin ɗin kai kana riba ne kamar so 10 akan yanayin nisan gurin. Don an zo an kara, an cire tallafin mai ko an ƙara kuɗin mai, menene a ciki don ka riba kashi 2 ko kashi 1 na kuɗin da yake hannunka? Misali 100, za ka samu riban ₦10. Dama ka saba samun riban ₦40. Don me to me ne matsala don ka samu riban ₦10? Babu matsala. Amma abun dukan mu ko ta ina ko akwai nashi son zuciya. Ban cika son cewa gwamnati na da laifi ba. Gwamnati akwai abubuwa da yawa da shi talaka ko kuma shi dan kasa in yayi zaki samu ya zoma da gwamnati da sauƙi. Akwai wani abubuwa da gwamnati ne take da laifi, amma ita shi dan kasa shi ya ba ma gwamnati daman har suka zama masu laifi a gare shi. Ba koyaushe ba ne gwamnati za ta yi ma dan kasa laifi. So yes, an
Amma akwai wasu abubuwan da ake gani kaman ba su yi daidai, inda ya kamata ana jan hankalinsu, ba wai laifi ba ne ake cewa aiko.
Eh, ban ce gwamnati ba ta laifi ba, tana laifi sosai ma.
Amma abin da nake nufi, akwai wasu guraren mu 'yan kasa mu ne muke sa kanmu fitina, sai mu zargi gwamnati. Na baki misali da mai masu mota, wannan kai gudu kake akan hanya, man kai na ta karewa, sai ka zo ka ce mini
Kai dai kamar baka goyi bayan ƙara kuɗin man, irin kuɗin mota ba da suka yi.
Gaskiya yanayin ƙari da nake samun labari na kuɗin mota, ni ban goyi baya ba. Ya kamata su ma in suna da wani ƙungiya na musamman, in akwai wani ofishi a Abuja nan da zai iya zama da su, ya zauna da su don su tattauna yanayin tsarin kuɗi
domin a magance wannan matsala.
A kawo.
Don mutane da dama suna shan wahala. Zaka ga cewa zuwa wurin aiki, idan har ka saba zuwa a sati, zaka ɗan ɗaga kafa ko a rage muku kwanaki, wasu ma ba su iya zuwa.
Wannan kuma daga cikin tsare-tsare ne da muka yi magana a baya na cewa gwamnati ta ina za ta ga ta sauƙaƙa wa mutane. Eh, wannan ma daga cikin tsare-tsare ne. Yau gwamnati ya kamata a ce daga ofisoshi na gwamnati har da na private, a ce zuwa yanzu sun kawo wani yanayi da za a ce ko da kwana ɗaya ne ko Juma'a ne a cire ma mutane, ko kuma a ce an tsara a kowane ofishi wayannan su zo kwana 3, wayannan su zo kwana 2. Wannan ma sauƙi ne da ya kamata. Ko an gera yanayin tsarin kuɗin mota ko ba gera ba, wannan ya kamata gwamnati su ɗauke shi da mahimmanci gurin sashi cikin wani abu ɗaya da za su kawo mutane saukin wahalan zuwa filin aiki da ko kuma sungullolinsu.
Ko da irin an samarwa al'umma a ce bus ko irin dogayen motocin nan ko wadda za su na ɗiban mutane dai daga wani
misali a wannan akwai ɗaya a Maitama, akwai ɗaya a Wuse, akwai ɗaya a Kubwa, akwai ɗaya a ina.
Tunda dai kaga ai wannan janye tallafin da aka yi ba wai ma'aikatan gwamnati ba ne kaɗai ya shafa, har da 'yan kasuwa, masu sana'an hannu da kuma sauransu.
Dama tallafin nan dama ba wanda bare shafa ba, ba wanda bare taɓa ba. Ban ce ba mu ba ta inda ma ba wanda ma bare taɓa ba, kuma na gamsu na yadda yana taɓa mutane, ana wahala. Amma kuma akwai abin da ake ce ana exaggerating na abun din, ana nuna abun din kaman girman shi ba ƙarami ba ne.
Ko?
Amma wani abu ne wanda da mu da gwamnati in aka samu kyakkyawan alaka, duk wannan zai zo da Yawwa, a ɗan lokaci aje aje za ki samu yawan tsadan mai din zai zo ya ragu.
aka zauna aka duba. Tunda kaga kaman su ma'aikatan gwamnati ana cewa za a musu ƙarin albashi wadda suna sa rai, sai kuma ai ba su kaɗai ba ne a al'umman namu.
Haka ne, ba su wuce dan ba za su wuce 10 to 15% ba a cikin al'ummar mu, kuma a ce 10% a cikin kashi
To amma su waɗanda ba su aikin gwamnati, ya za a yi da su?
Eh, daga tallafin da dama su za ka yi tsammani ba ka aikin gwamnati, ka sa a ranka za ka je asibiti mai kyau, 'ya'yanka za su je makaranta mai kyau. Shine kawai yanzu abun da ya kamata su gwamnati su tabbatar sun yi. Kun cire mana tallafi, to menene na gaba? Ku je ku gera asibitocin kasan nan, ku gera harkar makaranta, ku gera harkar tsaro, ku gera harkar yanayin opportunity, mai ake faɗa, damun mu.
Dama daban-daban.
Yawwa, ba wai sai kawai sai dan mai kuɗi sai wai ne a sai mai connection ba. Ya kamata da talaka da
as ba wa kowa dama.
Kowa a bashi dama. Kun cire tallafi, kowa yadda ya gamsu ya amsa, ba wanda ya fita yayi yajin aiki, ba wanda ya fita kan hanya ya ihu, Zanga-zanga ko wani abu.
yayi zanga-zanga.
To next abun da ya kamata gwamnati ta yi shine ta mayar da hankalinta gurin ya za a yi asibiti ya yi kyau. Don wallahi wani asibitin in ka je, gaskiya in ba wai dan uwanka ba ne abun, ba ka koma ba. Ya za a yi dan Najeriya ya tabbatar yana da kwanciyar hankali, tsaro? Ba kana na a ka ji don waya an kashe wannan, don me an soki wannan, a akan abun da bai kai haka ana kashe kashe ba. Ya kasance makaranta ba ana zaune a ji kawai ASUU ta tashi ta ce ta za ta tafi strike ba. Ya kamata duk kuɗin da ASUU yanzu take buƙata a Najeriya, ko da zai kai 1 trillion ne, a ce yau an gama da su, tunda an cire tallafin mai, a ba su wani timeline, zuwa wata kaza za ku samu kaza, zuwa wata kaza za ku samu kaza. Ba su buƙata ma a Ba su ma buƙata a ce ku zo mu zauna, a rubuta musu kawai gashi gashi gashi, za mu muku kaza da kaza, ku je ku ji tallafin mai mun cire, kuɗin za mu sa makaranta, security.
ba su wani lokaci. cewa
Alhamdulillah, at least ya samu ma Alamu ya nuna bisa ga kuma kyakkyawan shaida da ake ba ma especially National Security Advisor sa. Duk irin wannan za ka duba, guri kaza zan yi kaza, guri kaza zan yi kaza, shikenan.
Sai kuma gashi ma banda na man fetur ɗin da aka janye, ana ma maganan za janye na shi wutan lantarki. Ban san
Magana ake, sai mu bari in an yi. Ba ana magana ba? To an janye sai mu dawo kan shi.
To.
Sai tun da magana ake yi, sai mu bari in an yi. Kasan wani lokaci a ƙasar nan A ƙasar nan mu muke sa ma kanmu fitina.
A jira a gani kenan.
Ba a ce za a yi abu ba, za ka ga duk jaridun ƙasar nan sun ɗauka.
Za a yi ta raɗe raɗe har a je a ɗauka.
Ba a je za a yi ba, za ka ga duk bloggers, mai kuke cewa?
Mu kenan kake
Yawwa, ku yan za ka ga ana ta raɗe raɗe, za a yi kaza, za a yi kaza. To yanzu an ci za a cire tallafi, me ruwanka? Sai ka bari sai an yi, sai ka yi magana a kai. Amma duk ƙasar nan na ga ɗauka za a cire tallafi, ana ta ba da sanarwa kowa ya je ya saya wuta don kar a cire tallafi ya shafe shi.
Sai gashi kuma na ga wani sabon rahoto da kuma alkaluma ba cewa mutane miliyan 71 ne suna fama da matsanancin talauci da kuma yunwa, wadda kuma ana ganin cire tallafin da aka yi zai ƙara don a samu fiye da haka.
Akwai abin da Bature yake cewa rhetorics.
To.
Rhetorics kawai mutum ya zauna kawai a ɗakinsa don kawai yana so ya yi kasuwanci da kasanka ko wani abu, rubuta ya ce maka miliyan kasa a kasanka talakoki ne.
sai ya ƙirƙiro wani.
Siyasan, zan ce siyasan duniya ne ko yana yi wani lokaci ƙarya ne kawai. Za wani na zaune zai ce maka alkaluma ya nuna kan ce mutum miliyan 50 talakoki ne a Najeriya. Za ƙarya ne.
No. Kana nufin ba gaskiya ba ne kenan?
Wasu abubuwan ba gaskiya a ciki.
Don an ce kaman a shekarar nan ne an yunwa, kasan da ke an yi fama da flood ake cewa ba na ruwa, wadda kasan daminan da ya wuce an samu flooding a garuruwa daban-daban. To hakan ya sa garuruwan sun shiga irin rashin abinci da dai sauransu, gonaki don ba abinci. To sai ana ganin kuma a wannan shekaran ma hakan zai iya faruwa. Sun ce na bana ma zai fi wadda ya wuce. To baka ganin janye wannan tallafin zai iya shafar duka wayannan wurare?
Ba mu fatan a ce an yi ambaliyan, amma yana da kyau kafin ambaliyan ai su mutane kowa sai ya je tattali. Na farko tattali wani abu ne da yake da kyau. An cire tallafi a baya, kai kaga an cire tallafi, ka yadda kana wahala a cire tallafi, sai kai makanka tattali. Ya za a yi tun da yanzu an zo a haɗu da ana cewa za a shiga ambaliya, sai in tanadi abun da zai rufa mini asiri zuwa har in ma an shiga ambaliya. Kuma bisa ga alamu ni ma zan so in gamsu da cewa a iya fahimta na za a iya shiga ambaliya domin yawa yawan ruwan da ake yi a kasashenmu. So kai kuma a matsayinka na ɗan kasa sai ka je ka ɗan tattalin abun da zai iya rufa maka asiri daga nan zuwa wani ɗan lokaci ko damuna mai zuwa. Because yes, ba kowa ba ne zai iya, amma wasu lokutan wasu mu suna da daman yi, amma bisa ga sakaci.
Kasan dai abu ne da yake zuwa ba shiri, so ba dole sai ka shirya mashi ba, yana zuwa ne kawai farar ɗaya.
Amma zuwa yanzu muka gama kika ga magana masu hangen nesa sun ce zai faru ba, to sai ka shirya. In ka shirya shikenan ka fita cikin fitina. In ka zauna kuma ka ce dole sai lokacin ya zo, to kana cikin fitina.
Oh. To Allah dai ya kawo mana damina mai albarka ya kuma kare kada a yi irin haka.
Amin summa amin. Amin summa amin.
Sai kuma gashi gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ana ganin gwamnati ne wadda za a yi walwala a cikinta, domin kaga ko naɗin sabbin hafsan sojoji da aka yi, da yawa na murna cewa ya yi abin da ya dace, domin kuwa gwamnatin baya bata ɗauki mataki ba akan wasu al'amura. Amma kuma ganin wannan tallafin da aka cire sai kaman irin yasa murna ya koma ciki.
To murna ni a guri na bai koma ciki ba har yanzu.
Me yasa?
Har yanzu ina na gamsu da ta yanayin yadda yake tafiya. Don ni ina kallo a ni a Marafa na zaɓe sa, amma ban yadda da cewa abubuwan da yake faru wannan zai faru ba. Amma yanzu kuma da zai faru sai na ji daɗi a raina domin na shiga cikin wanda suka zaɓe shi.
Domin duk shugaban da zaka zaɓe shi a cikin sati 4 ya dinga kawo maka sauye-sauyen da ya faɗe su a baya, ya saya a kansu yana yi, to tabbas ka je ka yi bacci ka kwanta, zai cika maka abubuwa da dama. Domin idan kika duba na farko, ka cire tallafin mai, za ki samu duk abun da ya yi, kashi 100 na Najeriya za ki samu kashi 90 suna amanna da shi ko 70, 80 sun ji daɗin duk abun da ya ka cire kawai tallafin mai. To a cikin a ce ko ke ne malamin aji, kina da ɗalibi ya ci kashi 90 sai bai ci kashi 10 ba, me ya rage? Bai ci miki, bai ci course naki ba.